الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 17 ga watan Rabi'in al-akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 3 ga watan Januwari shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 274 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan wa basu manta ba, muna ƙarƙashin tarihin Ja'afar buna Abi Talib, Ja'far ɗan Abu Talib, wanda kamar yadda muka ji yayan Sayyidina Ali ne. Haka a yau za mu ji islamuhu wa hijratuhu ila Habasha wa liqa'in Najashi. Jafar yayi musulunta, a yaushe musulunta, da kuma hijiran shi zuwa ƙasan Habasha, da kuma haɗuwan shi da Sarki Najashi. Ina son kafin ma mu shiga wannan gaba mu ce komai a ciki, zan so ku tara hankalinku wuri ɗaya ku fahimci idan a gidan nubuwa, gidan annabta, za a yi maganan matsayi. Idan ka ware annabi misali cikin Ahlul Bait, Aliyu ne ƙaramin ƙaninsa ya kamata a ɗauko, ko Jafar da yake babbansu? In ma za a yi maganan musulunta tuntuni ne. In ko za a kalli mukami ne, Abbas za a ɗauko koko su? Shi Abbas ɗan uwan mahaifin annabi ne ba, ɗan uwan mahaifin sa'ali ne ba. Kuna fahimtar wannan? Za ka kasa gane wai addinin Shi'a wai me suke nufi ne ko me suka nufa a wannan addinin nasu. Da suka zo gidan Aliyu sai suka saki Hassan, ba shi abba ba, sai suka kama Husaini. Yadda suke kuzuzuta Husaini, mahaifiyar shi ma Fatima ba su kuzuzuta ta haka. Yadda suke kuzuzuta Fatima, mahaifiyar Fatiman Khadija ba sa kuzuzuta ta haka. In ka kalli yadda suke kuzuzuta al'amarin Husaini ko Aliyu ɗan Abi Talib mahaifin shi, ba su kuzuzuta shi haka. Kuma a addinin Musulunci Allah maɗaukin sarki ya yi mu musulmi ne saboda kawai mu ƙare muna kuzuzuta sunan mutane a bakinmu.
Don haka Allah yi mu. Wannan wani salo ne na shirka da waɗannan mutane suka ɗauko suke ta kokowa da shi, wanda kuma ba za su kai magaci ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai dai kawai wanda Allah maɗaukin sarki ya rubuta mai za su yi nasara su ɓatar da shi, ta wannan za su yi nasara a kan shi ba tare da ya farga ba. Don ina gaya muku, da a ce Sayyidina Ali shi ne yake da shekarun Ja'afar, kuma da a ce shi ne ya jagoranci abin da Ja'afar ya jagoranta da za mu zo mu je zuwa ƙasan Habasha, da kun sha surutu na ƙarerayi a bakin 'yan Shi'a. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Amma sai Allah madaukin sarki ya rufa wa musulmi asiri, sai zama abin ba haka yake ba. Kuma ina son da ku riga tsayawa kuna lura da ire-iren waɗannan abubuwa mataki bayan mataki don ku riga gane waƙin al'amari. An fahimta? Shi ne ma ce aslama Ja'far bin Abi Talib qabla an yadkhula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Dar al-Arqam. Ja'far ya musulunta tun kafin Annabi ya shiga Darul Arqam, waye da ofiha, kafin ya shiga ya fara da'awa a nan Darul Arqam, manzon Allah ya Jafar ya musulunta. Ma'ana daidai da musulunta kenan. Kun gano wannan? Domin Annabi ya haɗu da matsaloli ne wanda idan ka ɗauko da'awa irin ta Annabi sai ka haɗu da waɗannan matsalolin, sai dai in dama ba irin tashi ba ce. Domin irin jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki yi mashi, to kai ma sai maka irin wannan jarabawan. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ne. Annabi yana da'awa a garin Makka, 'yan garin suka sa mai ido. Kun gano wannan da kyau ko? Suka sa mai ido, matukan sa ido. E, da'awan ma a bainan jama'a a kan titin Maka, to manzan Allah bai ma isa yi ba wallahi. A titi, kan titi, shi bai da ma bizan yayi. Mu ko yanzu duk ƙiyayyanka sai mun yi. Mun gano wannan da kyau ko? Aka waye gari Ka'aba kakan su manzan Allah ya gina ta, amma ya tsaya a Ka'aba yi da awa kuma bai isa ba. Su sun ɗauko shirka, shirka suke son a yi. Ko ganin Annabi aka yi da wani ko an dinga kiran wancan kenan, ana ƙoƙarin raba shi da manzan Allah. Ko me Annabi ya yi, ana na an tasa shi da tsangwama. Tsangwaman yau daban, na gobe daban, ta jibi daban. Haka manzan Allah ya zauna cikin wannan yanayi na kunci da kuma damuwa. Ana fahimtar wannan da kyau? To da dalili da wahala te wahala, Annabi ma ya samu zarafin yin da'awa a inda yake zaune abin ya gagara. Dole wani bawan Allah ya ba da gidan shi. Gidan a ɓoye ake yin da'awar. Ba fa yanzu da da'awarmu ta yi ƙarfi, in na ce da'awarmu ina maganan da'awan Ahalus Sunna. A yau da'awan Ahalus Sunna Ana yaɗa ta a tauraron ɗan adam ma. Mun gano wannan? Ana yaɗa ta a gidajen rediyoyi da talabijin, ana sa ta a intanet, ana yin ta a cikin kasusuwa iri-iri, sannan ana sa ta a loudspeaker ana faɗa. Wanda sanda annabi yake zaune a Makka tittir wannan shekara 13 bai da daman yin haka. Wanda waɗanda suka ɗauki gabaran wasu sai sun yi faɗa da da'awan, haka ya kashe 'yan banza ya zuba su a rijiya. Ban gano wannan? Kuma ya tsaya kan kabarrukansu ya ce, ban gaya muku ba? Abin da na gaya muku zai haɗu da ku, kun gan shi daidai da faɗi na ko ba ku gan shi ba? Kuma ya ce ba sa jin ka, ya ce wa ya gaya maka? Sun fi kowa ji. Kun gano wannan da kyau ku? Sun fi kowa ji. To kun ga haka da'awa take. Idan ka ɗauko da'awa farkon da kake yin ta, to sai ka yi haƙuri. Za ka ga mutane ba su damu da kai ba. Za ga an yi biris da al'amarinka, har ma za a zo ana zolayenka. Amma in dai da'awar nan irin ta annabi ce kuma da ikhlasi, to ana nan Allah zai ta girmama ta, ta ta karɓuwa, har sai ta kai matsayin da masu dariyancan kuma za su komo tana ba su sha'awa. To idan suka ga ba za su iya mallake ta ba, don dama su ba fa yi suke son su ba, a so suke sun mallake ta, ta zama masu haja ta samun abun duniya. In sun ga wannan ba zai yi ba, to sai su koma hassada da kushe. To a lokacin ne idan hassadan da kushen su ga ba zai dankwafe da awar ba, za su koma ɗaukan mataki iri-iri na cutar da kai, zagi, sharri, ƙage, cin mutunci, har ma su farauci rayuwanka in za su yi sa'a. Ita haka wannan da'awan take. Da za ka daure ka ci gaba da duk cutarwan masu cutarwa ko, da'awan za ta yi nasara irin nasaran da ta annabi ta yi. Yanzu idan ka je ka bi irin yadda ɗan Fodiyo ya fuskanci yanayi a lokacin da yake da'awa a ƙasan nan, har sai da ya hijira ya tafi Nijar sau da wahala. Amma kuma da ya haƙura ya dawo ya ci gaba da gwagwarmaya, sai da ƙasan Hausa gaba ɗaya ta koma ƙarƙashin shi. Ka je ka karanta kawai manufa ta Malam Abubakar Gumi. Ka je ka ga irin ɗauki ba daɗi da malam ya riƙe da 'yan al'ada, 'yan son zuciya, 'yan bida'a, yadda aka yi ta gwagwarmaya. Wanda a yau in ka kalla duk inda ake Hausa a yau a duniya, to da'awan Abubakar Gumi ta kai. Duk wanda ka ji ya ce sunna a ƙasan nan ko, to da'awan Shehu Mujaddidi da Abubakar Gumi ya ci gaba ne, ita ce imtidadinta ne yau kake ganinta da sunan da'awan da Abubakar Gumi ya assasa. Duk waɗannan manyan malaman da kake jin su da ilimi da jajircewa akan sunna, su Malam Albani, su Malam Jafar, su Malam Bon Usman, duk waɗannan manya irin su Dr. Sani da sauransu, su Dr. Ahmad Ibrahim BUK, su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, irin su Malam Kabiru Gomban nan, irin su Balalo, duk wannan manyan da suke yada sunna a duniya baki ɗaya, duk fafitillan da'awan Abubakar Gumi ne duk kowa ya riƙe. A sanda a ƙasar na Abubakar Gumi shi kaɗai yake da'awan. Shi kaɗai yake yi. Da ya haƙura, yau da Abubakar Gumi zai dawo ƙasan nan, ya dawo duniya, ya ga yadda sunnan da ya kira ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Ina gaya muku, murna in ta kashe shi zai ci a mai da shi, dawa ta karɓu. Wallahi bala. Yanzu babu wani wanda za a ji ana so da ƙauna A ƙasan nan in ba irin da awon shi yake yi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Shugaban ƙasa ya je jihar Kano. Cikin jawaban da ya yi ya faɗi wata kalma wanda yake cewa masana sun gaya mana. Ya ce ga ƙulya ayyuhal kafiruna nan tana nan. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu wannan ba da'awar Shehu Ɗan Fodiyo ba ne? Ka yi magana ka kawo aya. Haka ne? Shugabanku yana iya magana, yana iya girke me ayoyi. Ku je ku bincike ƙulya ayyuhal kafirun tana nan. To yanzu wannan imtidadi ne na da'awan sunna kowa ya kama. Yanzu aka yi mamaki, daidai da taron maulidi idan ka je, za ka ji malaman maulidi suna karanta ayoyin Alkur'ani da sunna suna fassarawa. Haka ne? Da'awar waye? Abubakar Gumi ne ya koyar da yadda ake yi. Sun san in suka yi irin tatsuniyan da suke yi da, to maulidin ma ba za a zo ba. Kun gano wannan da kyau ko? Dole sai da aya, sai da hadisi. Na rantse da Allah, kafin da Abubakar Gumi ƙasan nan ba a tafsiri, tatsuniya ake ma mutane. Shine da ya zo ya ce Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Ku je ku karanta littafin Manufata a garin Maru, Abubakar Gumi da Malam Aminu Kano. Kai jama'a, akwai 'yan gwagwarmaya a ƙasan nan. Allah ka ji kan Malam Aminu Kano. Ahlus sunna ne, malami ne wanda bai gaza Abubakar Gumin ba. Kawai dai siyasa ya shiga. Jama'a, raba aiki ake yi. Yau da Allah ya ba Aminu Kano sa'a ya zama shugaban ƙasa ko, na rantse da Allah ba za a ƙara bida a Najeriya ba. Ka je ka ji gwagwarmayin da suka riƙe da 'yan bida a can. Limami ne zai yi ni a ruwa yana su, sai an zo masallaci sai ya buga ƙasa zai taimama. Aka tambaye shi dalili, sai ya ce wai shehu ya roƙa musu. Kuma Abubakar Gumi ya ce ba daidai ba ne, mutanen gari suka taso mashi. Su biyu haka aka yi ƙaransu har wajen gwamna na mulkin soja lokacin, su Wazirin Sokoto, suwa da aka ji aka zauna. Da aka zo, shi gwamna da ya kira bature ne kuma arne ne. Ba shi ne fassarar kafiri da Hausa ba? Kun gano wannan? Ya zo ya tambayi malamai, su Wazirin Sokoto, suwaye, ya ce ku gaya man gaskiya. To suna tsoron liman cin da ya ce shehu na ya roƙa mai. In suka ce a'a, to za a ce ba su ƙaunan shehu. Kaza sharrin yan bid'a kenan. Kana magana sai a ce baka san annabi. Abubakar kuma gwamna ya tambaye shi, kana da dalili? Ya ce awo. Ya ɗauko Izziya ya karanta. To shi bature hujja ya sani. A ƙasar Hausa ne ake karatu da ka. Kun gano wannan? Sai ce kai ta yi ka ci gaba da abin da kake yi, kai kuma liman kaka ƙara. So da liman bai zo da hujja ba. Nan da nan aka ce za a yi fitina, za a yi waye. Sanadiyyan canza ma Abubakar Gumi wurin aiki kenan ya komo Kano. Saboda gwagwarmayan a tsaya ma sunna, shi tun yana ɗalibi ake karawa har ya zama malamin makaranta. Makarantar tana nan, za ka wuce garin Mara a gefe. Shi sa ka samu littafin Manufata ta Hausa ko Where I Stand, duk za ka ga waɗannan abubuwa ciki. To haka ake gwagwarmayin da'awan, da daɗi ba daɗi. Attempt na kashe Abubakar Gumi an yi ya fi su shurin masaki, shi kaɗai gayya. Sai da ya gama aikin duka ya kwanta ya koma ga Allah. Da yake aikin Allah ne, jiyan da ya isho lahal jahabiza, manyan zakakure suka miƙe. Yanzu duk inda ka yunkura a ƙasar nan da Afirka gaba ɗaya, Ba da'awan da ake yayi irin da'awan sunna, amma wanda suka ɗauko ta suna cikin shan baƙar wahala. Ba nan na baku labari ba? A fa maulidin nan na bana a wani gari, hai jama'a, Najeriya ake kwaɗo. Na san al'adan makarantu, idan aka ce yaro ya fashi ba haka siddan, ai akan tuhume shi ko? Har waɗanda ba su goge sun ƙware da tarbiyya ba sukan daki yaro ko? Don ni a lissafi na a makaranta, ba sai ka bugi yaro zai abin da kake so ba. Don duka hanya ne na kangarar da shi, hanya ne na sa ya ƙika, ka ba shi horo, ka ba shi gwale-gwale. Ni haka na fahimta. To a wannan garin da ba zan kira sunan garin ba, amma dai a jihar Kebbi ne, yau ake zagayen maulidi, cin da su ba su da gwamna irin Nasiru. Kun gano wannan da kyau ko? To da aka yi, yara da yawa ba su zo islamiyya ba, sun je zagayen maulidi. To abin da ya faru, da aka zo makaranta yau, sai malam ya bulala waɗanda ba su zo ba. Sai aka je kai ƙara, aka ce ai ya buge su ne don sun je zagayen maulidi. Ka sa abin mamaki, shi bai ma ya manta ma an yi. Kaga ya sara da mutum a sama. Ashe dama a garin an tsangwama mashi, saboda duk ɗaliban garin gaba ɗaya sun tare a gaban suke koyan karatu. Su kuma malaman garin suna jin haushi. Ya zai zo daga Zaria kwana ɗaya kwana biyu kawai je kwashe ɗalibai gaba ɗaya? Islamiyyan garin ɗaliban shi ne kawai ke karantarwa. Kamar yau ya kira ne yake man complain game da malaman sun sa mai ido, ya rasa yanda zai ya zai na ce kai, kaga wannan harka haka ake tafiya da ita a cikin haƙuri, amma tana da wahalar sha'ani. Ka yi haƙuri, kar ka faɗa da su, ka ba su girmansu, ka ba su uzuri, ne mai nasihohi game da martabansu da darajansu, ce ka girmama su. Kwana kaɗan sai kira ne ce an kira shi fadan hakimi. Aka gabatar da tuhuma, aka ce ya ma zagi maulidi. Ya ce ni ne na zagi maulidi? Aka ce wata yarinya ce ɗalibansu ta faɗa. Hakimi ya ce a kira ta. Aka kira yarinya, ta zo, aka ce ke, wane ya ɓaci maulidi? Ta ce ni? To wallahi ban ji ba. To aka ce to tashi tafi, za ta yi masu iskanci kenan. Da rarrabe sai aka ce to an kama shi da laifi, ko ma dai me yi, ya dai ɓatanci. Saboda haka an yanke mai hukunci biyu. Hukunci na farko, za a mai bulala a gaban hakimi. Aka yi ta ba da haƙuri. Wai hakimi ne zai maka bulala? Makanan nan da ke ku ba sai gaggaura makafiri mari ba. Hakimin ya buge ni, shine waye to? Shine waye to? A Najeriyan da Bature ya kawo constitution, wanda a cikin constitution, shi constitution bai ba shi wannan ƙarfi da ikon yin wannan abun ba. Shi alƙali ne? Laifin me kai? Na ce tun asali shi ne ya kuskure. Da lokacin da suke waɗannan abubuwan, abin da ya kamata ya yi, ko za abin da ya kamata? Lauya ya kamata ya tura. Da maka ya ko ya zo cewa zai ba zai zo ba sai an rubuto mai takarda ana gayyatan shi. To amma cin da ƙauye ne ya je, wai sai da aka ta ba da haƙuri, wai kada wai hakimi ya sa a mai bulala. Aka so an yi doka yanzu an dakatar da shi makarantar gaba ɗaya. Sai ce to zai koma gefe a ƙofar gidansu ya kafa makarantar. Wancan ɗin za ta watse, za ta dawo wajen da yake ce kakka yi.
Ba dai malaman na zuwa wajen ka karatu ba? Eh, na ce to har yau akwai sauran matsala ai. Ai ba islamiyyan ne matsalansu ba. Me matsalar? Kai ne. Saura kai kana nan ai. Kun gano wannan? Kamar ku ne da za a ce wai wani, a'a, ba wai ku ne problem ba, matsalan ni ne. Ba dai na nan ba? Ko ba na karatun nan in bi tsawon layi shi kan shi wani magana ne. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda ai duk waɗanda za su yi da zan sa sun suna rawa da bazan waye. Har yanzu da matsala ai. Na ce kar yayi. Kun gano wannan? To matashi ne ya fusatan ce, ƙyale su. Za a kai lokacin da za su gane sun yi kuri, haka ne? Kai kuma yanzu aka samu lokaci. Islamiyyan can na cinye maka awa 2 ko awa 3. Ka zauna ka tasa ilimi da nazari da bincike a gabanka zuwa sanda za ka ɓarke da awa na gaskiya. Amma yanzu kai lib, kar ka sake ka bayyana. Don yanzu manyan malamai da ake labarinsu ba za su taɓa barinka ka kai labari ba. Ka jira ka zama murucin kan dutse tukuna. Amma billahi lazi, in har ana goyon ka ka sake ka fidda gemu, to ka shiga uku. Ukun da za ka shiga ɗayan uku. Ko dai a kama ka, a tsinke ka, a gasa ka, kaga labarinka ya ƙare. Ko a kama ka a tsinke ka, a dafa ka. Ko a kama ka a tsinke ka, a niƙe ka, ka zama tuwo. Ka zama tarihi. Na kwakwafe shi ne ce ya haƙuri. Da zuwa nan garin, a garin ba nisa ne fa, aka samu wani shehi ya bayyana, ya yafe wa mutanen garin gaba ɗaya azumi. Mun gane? Da ya ce shi annabi ne, ya komo ya ce shi waye? Shi Allah ne. A garin nan fa, har maridan shi ma suna mai kirari, suna cewa menene? Wai sun gode ma Allah don Allah ya aiko annabi Bahaushe. Cin da Allah ya aiko annabi Bahaushe, har hisabin lahira ma da Hausa za a yi shi. Mun gano wannan? Kalera wannan shiririta. To da'awan Abubakar Gumi ne, imtidadinta ne har can. Ci gaban da'awan Shehu Mujaddadi, ci gaban da'awan manzan Allah ne ba, ba za ta ƙare ba. To wahalhalun da aka fuskanta na da'awar, Allah sai kun fuskance shi. Ƙarya kuke ku ci bulus. Ƙarya kuke yi. Yanzu kaga wannan ɓangaren ka ce masu maulidi 'yan dariƙa ne ko? To bala'in da ahalus sunna 'yan uwansu ke saka sa da sunan da'awa, munin ma yawa. Ɗan uwanka ne ɗan izala, in ya fara shirya maka sharri da ƙage da ɓatanci, kare ba zai ci ba. Ya ci zarafinka, ya ci zarafin da'awan don cimma manufan shi. Jama'a, ana yi ko ba yi? Ɗan uwanka ne da ke da'awan shi ɗan salafiya ne, ya ma ƙarya, ya ma sharri, ya ma ƙage, ya ci zarafinka, ya ci zarafin da'awar. Ana yi ko ba a yi? Jama'a, mun gano wannan da kyau? In kai haƙuri, ka ɗauki komi ba komi ba, Allah zai wuce. Amma daga ran da ka fasa da ka ce sun yi, wallahi sai ka yi, ba inda za ka. An fahimci wannan? Yanzu Malam Nazifi, Dr. Nazifi, jama'a, wa'azi fa yake fa. Suka shirya mai ɗaukakkiya, aka kama shi, aka ce ɗan Boko Haram ne. Shekara nawa ya ɗaure? Gaba kasusuwan shi an kawo wanda ma yake ma 'yan Boko Haram raddi kaca-kaca. Amma aka shirya mai makirci saboda ya dawo da karatu, in aka bar shi ta su da awon da suke za ta samu matsala. Ba musulmi ne suke mai sharrin ba, saboda suna da kafa a cikin jami'an tsaro, aka cika takardu kawai aka tura. Shi kuma bature ba ruwan shi da hakika. Mun gane? A yanzu ne da yan an ɗauko magana ana yi, za a ce to abu diddiki. Amma da kawai inda aka rubuta aka yi fasin aka tura shi kenan. Kun gano wannan da kyau ko?
Ko wani jami'in tsaro, ba zan faɗi sunan shi ba, wani dalili ya taɓa haɗa shi ya ci amanan Malam Albani. Wallahi malam, da ni aka ci. Muka je aka ɗauki statement, aka yi komi. Shegari aka ce a dawo za a je kotu. Ana zuwa kawai sai ce wai ƙarya ne, ba ma statement ɗin, an ba shi kuɗi. Malam ce an yaka yi babu, ya ce je ka, Allah ya isa. Mun zo zare shagargari, ɗaya daga ciki ya kira malam yake cewa yanzu yanzu nan wane ɗin nan ya kamo hanya zai zo aiki, mota ta naƙishe shi a kwalta, ta take shi ya flat, ta murƙushe shi. Kaga tun ba a je ko ina ba Allah ya fara nuna mai iyakan shi. To wallahi haka duk wanda suka ci amanan addini, wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka Allah ya tara ma annabu su a Badar, ya cika rijiya da su, ba su kai labari ba. Komi na sai Allah ya lalata shi. An fahimci wannan da kyau ku? Shi sa ina faɗi muku, idan kuka ɗauko da'awa ko ku yi haƙuri. Yanzu ga malamin nan kullum na gaya maka abin nan, cewa wannan adawan da ake da kai wajen gwagwarmayan da'awa da kuke, haƙuri za ka yi ta yi, kai lif ka ci gaba da abin da kake, kar ka ɗaga kara, wallahi za su gaji. Ana nan za a koma ana cewa kai ke da gaskiya, kai ne kaza, duk mutuncinka a cikinsu. Kana zuwa ka fara ce masu kaza ba kyau, kaza ne da kyau, za su yi maka sharri ba. Dan ne baka kai annabi ba, shi aminu ma ake ce mashi. Amma daga fara suka ce mai sha'irun majnun, suka ce mai kaza, suka ce mai kaza. Who are you? Kai waye? Ba abin da ba su kirkiro su yafa maka ba, ba shi. An gano wannan? Ba shi. Bari ba ku wani labari da ya shafe mu. Akwai lokacin da wasu mahandama da suka wahala suna neman duniya suka rasa yadda za su same ta. To sai suka ga dukiyan Allah a tsammaninsu banza ta faɗi. Kaga za su wafta kenan ko? To sai suka ga ni da ire-ire na za mu hana wannan cin amanan da wannan ha'incin. Jama'a, hayaniyan da ake ko, inda a ce mun yadda da wannan cin amana, ai da ma ba ku ji ba. Ai ba wanda zai ci, don duk wanda ya ji hayaniya ai baki na ya ji. Mun gano wannan? Hawan koma ga Allah ba zan yarda cin amana irin wannan ba. Sai ƙirƙiran mana ƙazafi da ƙage na abin da ya shafi kuɗi. Muna nan sai da aka yi taro, fattajma'u kullum majma'i wa an yuhshara nasu duhan. Aka tara mutane da hantsi. Can ne muka ji aka tara mu. Wai haka gama karanto laifuffuka na duka, asalin mejo ƙazafin ba faɗi ba. Da na miƙe sai ya ce ta ba wannan ne ma ya tara mu ba, ai matsalan gata. Jama'a suka ce wallahi ita ce kuwa. Har yau ba tattauna ta ba. Na bi na warware waɗannan maganganun ƙazafin da aka yi duka, kuma suka yadda ala ayunin nas. Ita wancan da aka yi mana ƙage da aka ƙi tattauna ta, sai na ce ma lauya na ya cika takarda a filing case. Zuwa ina? Na ce zuwa fadan Allah. Za a saurari wannan kes ɗin yau malayan fa'umalun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Na riga na yi appeal. Ni duk wanda ya man irin wannan sai in ce lauya a filing case, a kai ta babban kotu. Mun gano wannan da kyau ko? Da'awatul mazlumu mustajaba. Jama'a, kalli irin wannan. Allah Allah ake sai an ci zarafin ku.
Yanzu wanda yake ƙoƙarin ya ci zarafinmu, da fa za ka aje mai wannan ka ce ta da bakin islamuhu wa hijratuhu ila al-habasha wa liqa'ihin najashi, ba fa zai iya ba. Amma saboda sisi Allah Allah yake ci zarafinmu, kuma da magana na ƙarya, saboda ƙa'idan Yahudawa na farrik tasud, raba kan jama'a, sai ka samu daman mai danne su don nema abun duniya. Divide and rule shine ba. Tun da na gaya su ce kun gan mu nan, ni da awa nake. Annabi ya ce bai mutu ya bar kuɗi ba, ya mutu ya bar mai ilimi. Ya ce man akhadahu akhadha bi hadhin wafir. Daga cikin ku har yanzu akwai wanda suke da damuwa, kuna bata ma kanku lokaci. In dai ni ne, ba zan koma wancan ciwa-ciwon ba ilal abad. An fahimci wannan da kyau ku? Kullum ina gaya mutane wannan. Yau idan ka kai shekara 40 ko a duniya, to wallahi ka fara shirya makwancinka. Wallahi ka fara shiryawa. Dan annabi ya ce gejin al'umman nan 60 ne ko 70. Duk wanda kaga ya wuce 70 ko bonus ne. Duk abin da aka baka bonus ba shine gaskiyan ba. Duk wani abu na bonus ko to a wahalce za ka ƙarasa shi. Ko me yi? Mun gano wannan? Yanzu in aka ce saura kana 40, ka kaddara in ma za ka kai 60 ne, saura fa 20. Idan za ka kai 70 ne, saura nawa? Saura fa 30. Kuma aunawan da za ka yi baka da lokaci. Me yasa baka da lokaci? Dan Allah jama'a, yaushe muka je sallan juma'a? Ba jibi jibi juma'a ba? Haka za ga lokacin na ta gudu, haka za lokacin na ta gudu, nan da nan kawai sai ga wa har mala'ika mutuwa ya zo ya ce zo nan, menene ce ran da aka baka ja kawo. Akan me ya kamata ma kanka lokaci? Mun gano wannan da kyau ku? Ka kai wannan lokacin kana yaudaran kanka? Shi yasa ku bar yara da waɗanda ba su san inda suka fuskanta ko inda suka dosa ba su yi abin da ke gabansu da suke so. Ya samu karon da ya ƙara kawo mana irin waɗannan maganganu, mun girma wannan shirmin. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda jama'a, wallahi al'azim, a kowane lokaci mutuwa za ta iya haska ka. A kowane lokaci. Baka tattali abin da za ka zauna a lahira salin alin ba, ka za kana yaudaran kanka. Kun gano wannan? Ka za kana yaudaran kanka. Ka can ka ta wancan hayaniya ana cuwa-cuwa da kai kwatsam sai malakul mautu ya zo ya ce kawo. Ba kai sai kuma ka ce a'a ba fa, kana ma cewa zai danne ka. Mun gane ka zama kafiri ko munafiki, don su ne ake ansar ransu da ƙarfi. Haka ne? Sa jama'a ku ji tsoron Allah. Ita harkan da a wannan harka ce wallahi da ke tsammanin ka same ta da sauƙi, ba za ka same ta ba. Ba za ka taɓa samun ta da sauƙi ba. Farkon farawa mai yiwa ka burge jama'a, amma ka zo kana gaya masa abin da kake so, amma ƙarshe ko za ka sha wahala, kuma ba za ka ga samar na abun ba sai bayan me? Allah, sai bayan mutuwanka. Yanzu malamanmu bayan mutuwansu ne ake ribibin kasusuwansu. Sanda suke raye akwai wanda ya ribibinsu ne? Eh? Iza jama'a, ina ba ku shawara, cin da annabi ya shiga dara Arkam saboda wahalan da'awa, wala kai ma sai ka shiga, sai an zage ka, sai an ci mutuncinka, sai an jibge ka ma. An bugi annabawa, an kashe wasu saboda wannan da'awar. An ce kuɗi suke nema, an ce kaza ne. Shi yasa ku yi haƙuri, kuma kar ku sake ku riƙa mai da martani ga waɗanda suke muku abin da ba ku jin daɗi. Ku yi haƙuri, ku yi shuru. Dole mu gaya muku wannan Saboda sanda muke age daidai da ku, ire-iren waɗannan abubuwan sun faru da mu, mun mai da martanin da bai kamata mu mayar ba. Da irin wannan lokaci ne da muka haɗa hankali, duk waɗannan abubuwan kuma ba za mu yi ba. Ya gano kusan wannan. Allah ba za mu yi ba. Me yasa yanzu kuke gani nake faɗa muku irin waɗannan maganganun? Har yau dattawan da nake tare da su, su ne suke cewa kar ai kaza, bar kaza. Da hankali na ya nuna, da in sun faɗi kunci nake ji a raina, amma yanzu in sun faɗa sai ina jin daɗi, suna rage man hanya mai tsawo ne. Kun gano wannan? Sun wuce wannan shekarun tuni, sun san abin da ke wannan wurin duka. To suna can tsallake sai su ce ya hankali, kaka taka nan, taka nan. To kai kuma matashi, haushin su za ka riƙa ji. Ga inda ya kamata ka taka, kai boris, kai rawan gaban hantsinka, suna ƙoƙarin hana ka. Da za ka bi nasu ko salin alin za ka ƙetare. To shine muke amfani da wancan abin da muka fahimta a yanzu muke gaya muku, ko an muku kakkutanka. Gudaki. An fahimci wannan? Wanda ya nemi gaba da ku kakkuyi, ko masu da'awa ne, ko masu kira ne. Jama'a mun gane? Baka isa kowa ya zama ya yarda da kai yana yi da kai ba, ƙarya kake. Domin Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin. Wani ce aduwa shayatin al-insi wal jin. Ba annabin da ba a sa mai makiya daga cikin mutanen banza ba. Duk wanda kaga yana adawa da wani mai da'awa, mutumin banza ne, in ji nassin Alkur'ani. Ba dalilin wannan abu. Don sai Allah madaukakin sarki ya nuna maka ga wasu mutanen banza, to sai ka zargi Allah zai fasa ne? Ba mujirmai a ko'ina? Akwai su. Kisa ina ba ku shawara, kar ku yadda ku riƙa faɗa da mutane, ko ku riƙa masu martani, ko ku riƙa fushi da su, ko gaba da su, ko wani abu ba daidai ba. Ku ba kowa uzuri. Abin da za ku fara faɗi shine ba su gane ba ne. Allahumma gfir li qaumi fa inna qaumi la ya'lamun. Ba sani ba ne. Fasa mai kai mutanen Ta'if suka yi, annabi fa, amma cewa yake Allah ka gafarta musu, ba su sani ba ne. Da sun san alherin da na zo da shi ba su fasa man kai. Mala'iku ne fa suka sauko. Mala'ika Jibril ya ce ga mala'ikan dutse, an ce ka ba umarninka kawai ake jira. In kana son a yi masa fashin kwai yanzu a niƙe su, kama a sa gyaɗa a dutsen niƙa ba za ta naƙishe ba, haka za a yi masa. Amma annabi ya ce a'a, ka ƙaddara da kai ne a wannan wurin suka fasa maka kai. Gaskiya ko ni ne, gaskiya ni ba zan yi irin na annabi ba. Shi ne maganan gaskiya. Saboda ani shi ya shirya da mu ai. Shi shirin Allah ne. Saboda shi an mai tiyata iri biyu, yana ƙarami an mai tiyata, ya girma ma an yi, duk rabon shaidan an ci da kai kuma naka na nan. Inda za a gane bambanci ka da manzan Allah kenan. Jama'a kuna fahimtar wannan? Da bambanci, bambanci mai yawa. Allah zai ce Allahumma ghfir li qaumi fa inna qaumi la ya'lam. Muna kwaikwayo wallahi. Wani ya muna nama, ya ci maka mutunci, ya ci ma zarafi, ya komi, kuma kana da yadda za ka yi maganin shi ba. Ma ka ce ba komi, ya je kawai. Wani ka apel, wani kuma ka rabu da shi yau da gobe bai bar komi ba. A matsayinka na da'iya wajibi ne ka yi haƙuri a wannan. Mun gano wannan da kyau. Yanzu akwai wani mai wa'azi fa, duk garin da yake wa'azin a garin nasu cika ake a masallaci fal, yana karantar da su addini. Wai sai aka haɗa kai da ahalus sunna da 'yan shi'a aka kai ƙarar shi. Wai shugaban ahalus sunna ya rubuta takarda har guda biyu, wai ya dakatar da shi karantarwa. Me dalili? Laifukan shi guda biyu ne. Laifi na farko, yana ɓata ma 'yan shi'a rai. Laifi na biyu, yana zuwa da littattafan da malaman sunnan garin ba su taɓa jin labarinsa ba. Shi ne laifin shi guda biyu manya-manya wanda ya cancanci a hana shi karantarwa.
Sanda aka karanta takardan, su kuma matasan garin gaba ɗaya su kuma suka rubuta nasa takardan, dole sai ya ci gaba da wa'azi in ana neman a zauna lafiya kuma a garin. Kaji wani iri iko Allah. To ni labarin nake so in samu, na ce to ya aka yi? Ya ce dole suka rubuta wata sabuwar takarda, ce ka ganta, cewa in dawo an janye wancan takarda. Na ce duk haɗa kai man photocopy, za shiga cikin tarihi. An gane? Yana kawo man ne scanning na fitar a inda nake fitar da tarihin da awon mudin na shigar, saboda shi ma ɗalibi na ne. Yana daga cikin samarat na da'awar. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Sau dai ta da'awar nan, duk wata gwagwarmaya da aka ɗibo ya kamata a ce ana tafi ana rubuta tarihinta, so da 'yan baya su gani, su gada, su san shi. An fahimci wannan? Sau da waɗanda suka taimaka ma da'awan ta bunƙasa, a taya su addu'an gafara a wurin Allah. Haka su kuma magabta a ci gabansu da addu'a, Allah maɗaukin sarki ya ƙara danne su. Mun gane? In ma sun mutu shi kenan, a kai su sijjin a danne su. In suna raye kuma, Allah maɗaukin sarki ya danne ci gabansu, shi kenan. Amma tarihi dole sai an rubuta shi. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ba zai yi a bar shi haka sakaka ba rubutu ba. To haka ake yi. Kaga yanzu shi wa'azi yake je da aka haɗa mai kai. Akwai wani mai wa'azi a jihar Neja da mun haɗa Gombe yake bani labari. Shi matsalan shi, yana wa'azi, yana tafsirin Alkur'ani, duk garin ana jin daɗi. To sai karuwan da ke daura da masallacin da ke wa'azi suka kai ƙaran shi gidan mai gari cewa yana damunsu. Gane? Aka kira shi a gidan mai gari, aka mai bulala 10, aka dakatar da shi. Wai mene? Yana takura ma karuwai da wa'azi da tafsirin Alkur'ani. Kuma shi kenan ya dakatu. Mun gane wannan? Na ce to yanzu a ina kake wa'azin? Ya ce wani ƙauye ne aka ɗauke shi can yake zuwa yake wa'azin. Ya ce mutanen wannan garin haka suke tashi daga nan garin suna zuwa can jin wa'azin. Na ce kar ka sake ka tanka. Ya ce wa ni? Ya ce ai ban isa ma, ko ma zan tankan ma ban isa in tanka ba. In gane? To gidan karuwan na wani mutum ne a garin, shi ma babban fajiri ne. To biyu daga cikin 'ya'yan mutumin suna bin shi can wajen wa'azi. Ana nan sai uban nasu ya mutu, sai waɗannan su biyun rabon gadon sai ya faɗo da gidan waɗannan karuwan. Suka ce ai ba uban ku ya gina gidan nan ba, za ku tashi ku ba mu waje. Ya ce wallahi malam, yanzu mun zo mun gina ƙatotuwan makaranta a gidan karuwan, an kore su, ba karuwa yanzu ko ɗaya a garin. Ya ce yanzu wa'azinmu muke da karantarwa da komi kaman ba a taɓa yi ba. Kuma Allah ya tsawaita ran mai gari, mai gari har yau yana nan, kuma bayan da ya iya, kuma yana ji sautin sunna yana yaɗuwa, ana karantar da al'umma, ko bayan da ya iya. Mun gane? Yanzu madadin ya ce makaruwai ku yi haƙuri, an gane wannan? Ku ai ta wa'azi kuna karuwancinku, ku gane wannan? To yanzu kaga ɗaukakan da'awar ne ba ta samu ba har sai da aka yi mai wannan abun. Ashe yaran abun na damun su are, jira suke tsoho cika fayil. Yana cika fom ɗin shi aka kai can wurin Allah, shi kenan. Ya daga kaga sun taimake shi fa, hala taimako ne. Ina fatan mun gane. Shi sa sun ce mashi hatta tattauna maganin cikin jama'a ma kar ka sake ka riƙa yi, tattauna ta ma kar ka yi, kawai ka ci gaba da da'awanka. Ya ce malam kowa ya karɓa, kowa. Ya ce yanzu limamin masallacin da aka kore shi, ɗalibin shi ne limamin masallacin. Na ce kana nan sarautan garin ma za ta komo hannunka. Ya ce na nawa ma? Babban ɗan mai garin da in ya mutu shi zai hau karaga, ya ce shi ke jan mai bakin yana tafsiri.
Ya ce kuma ta nawa? Allah Allah yake tsoho ya wuce wannan ya hau. Kaga malantan gari nawa? Nashi. Sarautan gari nawa? Nashi. To me rage? Ya ce kuma a duk garin ba wanda ya kai ni noma. Kudin garin nawa? Kaga Allah ko? Wallahi duk garin ya ce ba wanda ya kai shi noma. Ya ce domin yana tarakta guda 5, duk garin ba mai tarakta ɗaya. Bayan an gama nashi kuma ana zuwa ana na mutane na samun kuɗin shiga. Yana ban labarin wahalan da wanda ya fuskanta ne. Ya ce a gaban karuwai, a gaban mutanen gari da samarin gari aka tuɓe mai riga, aka mai bulala, suka yi guda, suka yi shewa, an daki mai tafsiri saboda su. Mun gano wannan? Kuma ya ce ba komi. Ya je gida matan shi suka yi ta kunci, suka gama kuncin kuma suka yi me? Suka yi shiru. Yanzu fa Allah kai lokacin da kuma ba wani abu. Nije kuna haɗuwa da mai gari ya ce har zuwa ɗakin shi ma yake su hira. Na ce ka san bai manta bai ce na san bai manta. Ce wallahi kullum muka haɗu sai ya nuna wani ɗan abu na nadama. Ya manyanta ko iya fitowa waje baya yi, amma saboda jarraba madadin ya sake sarautan a ba wani, har yanzu ya nan riƙe da ita. Ya daga abin da ke walar da su. Kana son ɗanka ya gaje ka, madadin ka haƙura yanzu ka bashi kai ka sauka. Mun gano wannan? Sai su ƙi, su ta riƙewa, su ta riƙewa har a wayi gari ka zo ka mutu, wanda yake nema tare da ɗanka shi kuma ya fi haɗin baki da 'yan siyasa su ba wancan ɗanka ya ta adawa. Ai kamata ya ka sauka tun yanzu, in siyan mai za ka yi ka sai mai ka naɗa shi, kai kuma ka haɗa ina ka ina ka koma Madina ka sai wani gida kai ta sallah ka mutu a can, ko nan ma kaka ƙara zuwa balantana ce maka tsohon sarki. Wallahi malam, ni wallahi in ni ne sarki sai na yi wannan. In dai yana da ɗan da nake sai gaje ni ko zan nemi kuɗi ne in je Madina ko Maka, wallahi in sai gida in kwashe iyalai na duka in yi can da su. Wallahi ba zan ƙara dawa ƙasan nan ba. A naɗa shi in ta ibada ina istighfari. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi har in mutu. Ba dai yana sarautan ba, ya rage buƙata na ta biya. Da kana kallo bayan ka mutu ka ji ana buga tambara a kan kabarinka, ashe wani ake buga ma ba ɗanka ba. Mun gano wannan da kyau ko? To don dalilin tsana bata maka na lokaci. Ko da yake dan ban gada ba ne shi yasa ban gane yadda abin yake ba. Mun gano wannan? Amma na rantsi da Allah, ko shugabancin ƙasa ne ina son ɗana ya ko zan so kan bashi. Yanzu shugaban ƙasan wannan tsohon nan da suka kau da shi kwanan nan, Magabi, Allah in ni ne Magabi ina son matana ta zama shugaban ƙasa ko duk yanda zan yi manuba ta zama, zan san yanda zan yi ta zama in kauce in ba ta wuri. Yanzu ba ga saboda shiriri ta rasa ya rasa ba. Jama'a mun fahimci wannan? To ita wannan da'awa haka take, kuma haka za a ta haƙuri da ita, da daɗi ba daɗi. An gane? Kuma da kuke zuwa a wajen wa'azi, ai kuma haƙuri kuke yi. Yanzu Allah kaɗai san wannan da aka ware ake ta gaya maganganu iri-iri, da waɗanda ake gaya ma iyayensu, da wanda ake gaya ma matansu, da wanda ake gaya ma ƴan uwansu, da wanda ake gaya ma abokansu. Ana yi ko ba a yi? Ba wanda ba a yi. Ita haka da'awan ta gada. Mun gane? Da bari mu tuna baya cewa ake tatse ko ake ana anshe kuɗinku, haka ne? Yanzu kuma cewa ake an yi kuɗi an hana ku. Kai, Allah bai bari mutum ba aiki. Ha, to kai da ake tatsan naka yanzu an daina tatsa, kaga hankalinka kwance. Shi kuma yanzu mai da'awan ya samu nashi, kuma ka ce kuma ya hana su, to dama can ba nasu yake karɓa ba. Ɗaya cikin biyun ƙarya ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ɗaya cikin biyun ƙarya ne.
Domin kashin da za ka ga abin da mai da'awan ya yi na manyan kuɗi, in ka tara su waɗanda ake cewa ana tatsan su ga irin wannan kuɗin ma a duniya ba su taɓa gani ba, ba ma su mallaka ba. Ba ga shi dama can ba nasu ba ne. An gane? To kuma me yasa ba a baku? A ɗalibi shi ke ba malami kuɗi don ya nemi albarka. In ka ba shi kuɗin, kai ka ba shi don ka nemi me? Sama ke sa ma ƙasa albarka ko ƙasa ke sa ma sama albarka? Saboda naku za ku kawo sa muku albarka. Jama'a, mun fahimci wannan? Yasa ina ba ku shawara, duk wasu abubuwa na da'awa ku tsaya ku haƙura da su. Na tsaya na yi dogon sharhi ne saboda na samu gaba da yawa daga cikin kuna min complaint ɗin matsalolin da kuke fuskanta a unguwanninku. An gane? Kuma ina kan ce ku yi haƙuri. Ina Idris yake? Shi ne nan? Idris mai maja. Shi ma sa da irin waɗannan problem ɗin. Bayan da ban gaya musu su yi haƙuri, su kau da kai. Mun gane wannan? Ga su Usman duk suna da irin wannan matsalolin. Ku ba abin sannu. Kun gane wannan da kyau ko? A unguwanninku za ta muku ababe marasa daɗi, amma ku ta kau da kai, ku ta kau da kai, ku ta kau da kai. Za ka yi lokacin da abubuwan ba za a yi ba. Mun fahimci wannan? Kuma kada ku zo nan ku je lokaci mun yi wani wa'azi mai zafi, ka je unguwanku ka maimaita. Mun gano wannan? Allah za ka sha mamaki, kai masu irin nasu kafin ka kai lokacin da za ka iya wannan. Mai yiwa mu shekara 30 da ya wuce baya muka yi saran daji, muka yi komi har wajen ya zama gari, muke iya faɗin duk abin da za mu faɗi mu kwana lafiya. Kai kuma yanzu sabon wuri ne ai, sai ka ba hankali. Yanzu ran nan na yi wani wa'azi a nan ne maganganu haka akan siyasan ƙasa da ake yi, wani je unguwansu ya yi. Mun gano wannan da kyau ko? Ya miƙe a masallaci, kafin ya gama wan baban shi ya miƙe ya mare shi. Mun gano wannan? Ya ce kai da wanne za mu ji mu faɗi zaɓen, muna nan muna azumi, kuma yanzu ka miƙe kana mana irin wannan wa'azin a nan. Ce ƙarya kake, alhaza jama'ata na. Ya zo yana fushi, sai na karanta mashi wannan abin da aka yi ma'ana tabban laka sa'irar ayyam. Ya ce to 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 to, ya gane. Na ce amma kaga kuskuren farko, kai da zaka je ka koya masa alula, ka koya masa tsarki, ka koya masa sallah, ka koya masa taimama, wannan ya kamata. Wannan maganan wani za'idi ne na gefe. Kamar yanzu wannan maganganun da din na yi, ba za ka je ka tara mutanen garin kana masa wannan ba, saboda ba su da alaka da shi. Allah ya sa mu dace. Wa aslamat ma'ahu fi nafsil yawmi, a ranan da Jafar ya musulunta, matan shi zaujatuhu Asma'a bintu Umaisin ta musulunta. Ashe yar gwagwarmaya ce. Shi yasa sanda Jafar aka kashe shi a Gazwatul Mu'ta, Sayyidina Abubakar ya aure ta, saboda ita ma yar gwagwarmaya ce. Mun gano wannan? Aka ci gaba da gwagwarmaya. Da Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Ali ya aure ta, saboda yar gwagwarmaya ce. Shi ma Ali ɗan gwagwarmaya ne. Kaji da ake yi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.